Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels. Inda muke gabatar muku da shirinmu mai taken ƙalubalen rayuwa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Da fatan za a yi mana afuwa bisa dogon lokaci da muka ɗauka ba mu kawo muku wannan shiri namu ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu 'yan abubuwa da suka sha kanmu na uzurin rayuwa. Amma yanzu insha Allah mun dawo za mu ci gaba. Ko da kuwa ba mu kawo muku kowane sati ba, to zai riƙa zuwar muku a lokacin da aka samu aka gabatar da shi. Muna miƙa godiyarmu ga 'yan uwa da abokan arziki da suke tambayar mu a koda yaushe akan wannan tsaikon da aka samu, suna tambaya ko lafiya. To lafiya insha Allah, yanzu mun dawo da ƙarfin mu za mu ci gaba. Waɗanda kuma suka kawo mana nasu, insha Allah za a ci gaba da bi ana karanto muku. Waɗanda kuma suke da shi to za su ci gaba da kawo mana insha Allah ana karantawa, domin dai samun shawarwari masu amfani, domin a gudu tare a kuma tsira tare. Za mu fara ne da shawarwarin baya wanda ba mu karanta ba na 'yar uwa da ta ba mu ƙalubalen rayuwarta. Mai shawara ta farko ta fito ne daga Khadija Alhausawi, inda ta ce Allah ya kyauta, zan ce abin da wasu iyaye suke yi kwata-kwata bai dace ba. Allah zai tambaye ku kuma ya hukunta ku akan abin da kuka yi wa yaranku. Mai sako na gaba ya fito daga Murja Maman Wuda, inda ta ce subhanallahi, gaskiya baiwar Allah kina cikin matsala. Addu'a ita ce mafita. Sai haƙuri, don wasu iyayen wallahi ba sa kyautawa ga 'ya'yansu. Ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Dan Allah iyaye ku daina aibata 'ya'yanku, saboda bakin iyaye dafi ne. Ko da gaske iyayenku suna aikata ba, ko da gaske 'ya'yanku suna aikata ba daidai ba, addu'a ya kamata ku yi musu. Allah ya sa mu dace. Sai sako na gaba inda yake cewa gaskiya 'yar uwa kin gamu da jarabawar rayuwa. Allah sarki, ke kuma taki jarabawar kenan. Allah ya baki ikon cinyewa. Za mu ta taya ki da addu'a. Sako daga Dausiya Karkarna. Sai saƙon Umma Nasir inda ta ce gaskiya ni a gani na irin waɗannan iyaye ba su cancanta su ba wa yara tarbiyya ba, saboda su kawai kuɗi suka sa a gaba. In dai za a ba su kuɗi to shikenan sai su kai 'ya'yansu ga halaka. Allah ya shirya mana wasu iyayen namu wanda suke hanyar ba daidai ba. Mai sako na gaba ta ce ni a ganina ya kamata malamai su ƙara yawaita wa'azin haƙƙin yara akan iyaye. Domin kuwa iyaye da yawa ba su san wannan haƙƙin ba, musamman ma iyaye mata. Na 'ya'ya kawai akan iyaye suka furgewa, shi yasa abu kaɗan za su ce zan tsine miki ko ban yafe miki ba. Allah ya kyauta. Sako daga Fatima Hussein. Sai sako na ƙarshe wanda ya fito daga Maryam Idris, inda ta ce wallahi iyaye ku sani 'ya'ya amana Allah ya ba mu, kuma sai ya tambaye mu a ranar tsayuwa. Wannan wace irin rayuwa ce akan neman kuɗi mu dinga jefa 'ya'yanmu a halaka. Allah ya sa mu dace. To amin summa amin. Allah ya sa wannan faɗakarwa ta je ga kunnen waɗannan iyaye waɗanda suke irin wannan halayya. Yanzu kuma sai ƙalubalenmu na gaba. Ƙalubalenmu ya fito ne daga wata baiwar Allah, inda ta ce ba sai an faɗi sunanta ba. Da farko zan fara da sallama ne, inda ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaisuwa mai yawa tare da jinjina a gare ki. Ƙalubale na abun baƙin ciki da takaici. Ina cikin damuwa. A yanzu haka shekara ta 17. Babban abin da yake damuna a rayuwata shine mahaifiyata. Tsakanina da mahaifiyata ba daɗi akan aikin gidan Larabawa. Ni dai mahaifiyata akan aikin da nake yi ta ce min bata yafe min ba yafi sau nawa. Ta tsine min yafi a ƙirga. Za a kore ni a gidan aiki na dawo gida, amma wallahi haka za ta haɗu da ƙawayenta su yi min tatas, sai dai ki ji tana ce min na tsine miki.
Ko ban yafe miki ba. Tana yi mini abubuwa sai ka ce ba ita ce ta haife ni ba. Wallahi ni har kokonto nake yi. A koda yaushe idan na zauna ina tunani, zuciyata tana kitsa min abubuwa da yawa. Babban abin da yake damuna shine karatu. Mahaifiyata ba za ta bari na dawo Najeriya ba, ita ma ba za ta dawo ba. Kuma ba za ta sa ni a makaranta ba ko ta min hanyar da zan shiga, saboda ita ba wannan ba ne a gabanta. Ni kuma ba da wani buri wanda ya wuce karatu. Shi yasa ko da yaushe nake addu'a Allah ya kawo wanda zai sa ni a makaranta, wanda zai zame mini ginshiki na yi karatu. So da yawa har tunani nake yi ko na fita a kama ni ne, a kawo ni Najeriya, daga nan na samu ko da wani ne ya tsince ni ya sa ni a makaranta. Yanzu ina rayuwa ba ni da duniya ba ni da lahira fa kenan. Allah ya ce ka fara sani na sai ka bauta mini. A yanda na ji ana faɗa, domin ban sani ba, na dai ji ana faɗa ne. To ni ban san shi ba. Babu karatun Arabi, babu na boko, ba komai a kwakwalwata sai iskanci kala-kala. Abin da yake cikin kwakwalwata kenan, babu wani abu na alkhairi da zan je lahira da shi. Da zan je lahira da shi na nuna, kuma na san zan mutu, duk daren daɗewa zan mutu. To me zan je na cewa Allah? Iyayena karatuna ba shine a gabansu ba. Yanzu kamar ni a ce ba na sallah shekara 17, me ya jawo? Rashin sani ne. Ban sani ba, ban san komai ba. Ko na yi ƙoƙarin na sani ba zan sani ba, har abada ba zan sani ba, in dai ta hanyar mahaifiyata ne to wallahi ba zan sani ba. To ni dai ina roƙon al'ummar musulmai a bani shawara tsakanina da mahaifiyata. Babu abin da yake tsakaninmu sai tsinuwa. Daga zagi sai tsinuwa sai aibatawa. Abin yana damuna, tun yana damuna har ya kai yanzu ma baya damuna. Subhanallah. Saboda ta faɗa min ya fi a ƙirga, ya fi so shirin masaki. Tun ina ƙarama muke haka, idan na yi magana sai ta ce tarbiyya take mini. Tarbiyya ta taɓa yiwuwa babu addini? Yanzu haka maganar da nake muku wallahi ba zan yi ƙarya ba. Wallahi ban san karatun sallah ba. Ban san yadda ake yi ba. Fatiha kanta ban san yadda zan yi ta ba. Ina yin ta ana yi min dariya, ƙawayena suna yi min dariya. Don ba koya min ba. Ba arabu ba boko, ba komai a ƙwaƙwalwata. Abin da yake ƙwaƙwalwata kawai shine ban yafe miki ba, sai kin biya nonon da kika sha. Allah ya isa idan baki yi aiki ba. Sai tsinuwa shine kaɗai a kaina, babu komai sai wannan. Shine nake roƙon ƴan uwa don Allah ku taimaka min. Ni dai so nake na yi karatu, na san Allah. Yanzu haka ban san me zan ce a sallah ba. Babu abin da na sani sai neman kuɗi. Na yi bara tun ina yar ƙarama nake yin bara. Har na shekara 14 aka kawo ni nan Makka. Yanzu ina nan Saudiya a zaune ban san komai ba sai neman kuɗi. Ina takaicin rashin ilimina. Idan na zauna wallahi na ga mutum ya san Arabi yana burge ni sosai, sai ya riƙa fatan dama ni ce. To in dai kana duniya baka fidda rai da rahamar Allah. Amma ni gani nake kamar ba zan taɓa yin karatu ba a duniya, saboda mahaifiyata ba shine a gabanta ba. To ƴan uwa musulmi, wannan shine ƙalubalen da nake ciki. Dan Allah ku taya ni da addu'a saboda ba ni da wani buri a rayuwata a yanzu sama da na samu karatu. Duk wanda ya taimake ni na karatu ya game min komai a duniya wallahi. Wannan shine fata na. Dan Allah dan Annabi al'umma ku taya ni da addu'a. Ina cikin halin kaka na kayi. Ku taimake ni da addu'a. Wallahi idan na karatu to ni dukkan wani buri na ya cika. Ba ni da wani buri a yanzu sama da na ga na yi karatu, na san Allah na ina bauta mishi. Tukunna komai ya biyo baya. A taimaka mini da addu'a, ina roƙon ku ƴan uwa. To Allah ya sa mu dace. Wannan shine takaitaccen ƙalubalen da muka karanta a wannan satin, domin dai mun yi shi ne a taƙaice. Allah ya sa mu dace. Za ku iya turo mana saƙonnin shawarwarin ku ta hanyar lambobin wayanmu da kuke da shi, ko kuma ta hanyar saƙon voice note ta WhatsApp.
Za mu riƙa ɗaukan shawarwarin da kuka rubuto mana tun daga ranar Lahadin da muka ɗora har zuwa kuma ranar Asabar, wanda shine ƙarshe. Za a rubuto mana ne da suna da kuma garin da ake zaune. Da fatan Allah ya sa mu dace. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ku biyo mu a lokaci na gaba.